Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Bakan Gizo. Yau ma kamar kullum Allah ya sake sada mu cikin ikonsa za mu gabatar muku da wannan shiri. Sunana Zainab A. Abdullahi tare da
Adam M. Kirfi. Cikin yardar Allah yau za mu jagoranci akalar gabatar muku da wannan shiri. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu kuna tare da mu. To a yau insha Allahu za mu tafi kafaɗa da kafaɗa tare da ku cikin shirin don dai mu samu fa'idar shirin. Kuma da fatan masu kallon mu da sauraron mu za a riƙa taya mu da addu'a wajen ganin cewa shirin yana ƙayatar da ku kuma yana burge ku. To bari mu kasance a cikin rukuninmu na farko a jerin rukunan shirye-shiryenmu na wannan rana.
To, masu kallonmu, iyayenmu, da fatan dai kun ji daɗin wannan waƙa da muka gabatar muku da shi. To, Adamsi, sai rukuninmu na gaba, wato baƙonmu a yau.
To a yau masu kallonmu da sauraronmu, insha Allahu za mu tanadar muku da wannan rukuni cikin farin ciki, a inda za mu sada ku da wato bakon da muka tanadar muku a yau.
To, godiya ga Allah. Sunana Mr. Zaman J. Wasani. Ni ne nake darakta na al'adun gargajiya na jihar Bauchi State.
To, kamar yadda jihar Bauchi Allah ya mata albarka, musamman ta wajen ɓangarorinka na al'adun gargajiya. Kuna da gurare daban-daban na al'adu da kuma wasu abubuwa na al'ada irin wanda ake ci da wanda ake sawa a jiki da kuma inda mutum zai je ya huta?
Yanzu idan ana maganan al'ada, daga farko mu fara menene al'ada? Yaya mutum ya tsinci kanshi ta wajen al'ada? Daga farko sai mu fara ce maka cewa mutum karan kansa al'ada ne. Mutum karan kanshi al'ada ne. Al'ada ta samu ne ta lokacin da yayin da mutum ya samu kanshi cikin damuwa, iya ƙoƙarin ya shawo damuwan shi, ta nan ne yakan yi ƙoƙari ya ga da cewa ya samu biyan bukatan shi. Alal misali, idan an ce kaman yaya za a san mutum, akan ce ta wajen al'adarsa ne. To al'ada ba ta samuwa ba sai mutum ya samu kanshi cikin damuwa yayin da ya shawo ƙarfin shi. Nan in mutum an gan shi yana ayyuka, nan sai a ce ga al'adan wane. Ba a san kuma wannan damuwan da ya yi nasara ciki shine ya kawo mutane ka san shi ba. Shi yana ƙoƙarin ya tsare kanshi kuma ya samu biyan bukatan damuwan da ke ciki. Mutane kuma sun gan shi, in ya yi nasara cikin wannan damuwan, in yana samun biyan buƙata cikin wannan ayyukan da yake yi, sai mutane su ce cewa wannan al'adar shi ne.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsunduma cikin rukuninmu da kowa da kowa yake jira, wato tauraronmu a yau.
Baran manta ba, bayan na yi fefa Na zauna sai ina saƙe-saƙen me zan yi wanda zai taimake ni a rayuwa. Abokai suka ja ni kamar zan shiga bangan siyasa. Na fara harka na kamar na shiga bangan siyasa. To, ina ɗan bin dai abokan nan dai muna yi lokacin da Isa Yuguda 2007 kenan. Haka dai kamar dai muna bin su dai. To, abin da ya ta kai ta kawo, na ga gaba ɗaya ba riba. Bayan ya ci, na ga gaba ɗaya mu ba wai mun gane wani abu ba ne. Shikenan sai muka bari. Da na bari, na zo na ɗan fara lokacin 'yan Kano in suka shigo ko Kaduna ko Jos, za su zo su abokan mu nan za su same su, za mu je mu da su mu zauna a zo wajen location ɗin nan a yi aikin nan. To ina zuwa ita duk da mamanmu ba kama a lokacin ba ta so. Ana nan, ana nan sai lokaci baran manta ba, Ali Jita album ɗinsa na farko da ya zo a garin nan ya fara. Lokacin da Ali Jita ya zo sai ya zama mun yi tight da shi. Abokina ya ɗauko ni, ana ce masa Haruna Lecturer, muka zo. Ali Jita lokacin da ya zo muka je muka yi shooting, sai ya ja ni a jikinsa. Ya ja ni a jikinsa ya nuna mun so. Duka waɗanda suka zo da shi su suka zama nuna suna so na. Baran manta ba, wansa Umar Kanu ya nuna yana so na lokacin Crown Studio da take Kano tana popular. Saboda duk wasu artist haka da manyan producer da director suna tare ma a wajen kafin a ɗan wawwatse lokacin Adam A Zango su duk suna wajen. Aka zo dai muka yi tight da shi, Tahir I Tahir shi ma ya zama yana so na haka, yana ɗan nuna mun so, don shi ne ma ya fara gwada mun yana son ya dinga sani a harka. Dan haka kawai da ya ganni ya ce mun, "Ai kai da kai kaza." A sani in zo ni muka zauna wani lokaci ga ni akwai inda za a sa wa wan Ali Jitan ne ma dai a haushi aka ce, ya ce a'a a sa ni. To a cikin wanda suka zo daga Kanon ma har suna wasu suna jin haushi, ya za a yi an zo an samu mutum a Bauchi a ce kuma shi da a sa shi akan abu. To abu dai yin Allah. Aka ɗan fara Ali Jitan ma ya ɗan ji daɗi. Ni ina garinmu amma dai ya kasance ba yana son ya dinga zama da ni. Baran manta ba yana cikin garinmu muka zo ga gidanmu dai ban je ba. Na yi kwana 3 muna tare da shi. In na ce dan je gida ya ce ka zauna mana, ina za ka je? In na ce dan je in ci abinci ya ce ga abinci. In na ce dan je in canza kaya ya ce sa riga na. To sai ya kasance lokacin da muka yi aikin album ta fito aka gan mu tare da Ali Jita a cikin album ɗin, sai mutane sai wasu suna kira na ma Mai Jita, Mai Jita. To haka dai, haka dai harkan ya ci gaba. Muka zo muna ɗan aiki da shi, da yake shi Ali Jita ainihi an riga an sani harkan biki yake yi. To da yana haka daga baya muka zo mu dai harkan bikin ma tana ɗan haɗa mu, muna ɗan hidima tare ana yi a Bauchin ma, sai ya kasance sai na ga ai abun da riba, sai ni ma na sa a raina. Sa ina ƙoƙari dai ina ɗan bin waɗanda suke ɗan koya mun, ana ɗan kokkoya mun wasu abun, a'a kiɗa ne, a'a meye ne. Ina ganin kuma irin abubuwan da Ali Jitan yake zuwa da shi, yana zuwa da piano, yana da jitan, ga kuma kalangu, ga wasu abubuwa, ga sifiku, ga kayan kiɗa. Sai dai ina haka dai na zo ina ɗan koyan kiɗan. Haka na zo na fara DJ, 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 aka zo sai ana kira na kuma DJ Target. To a Bauchin dai na zo ni harkan kiɗan ya ɗan yi ƙarfi. Bayan nan harkan fim kuma Tahir I Tahir da ya zo mun yi fina-finai da su a nan, kamar ya zo muka yi zamantakewa, aka zo aka yi Tarkon Ƙauna wanda Falal ya ɗore shi daraktan ɗin fim ɗin da aka zo yi duka muna tare da su, sai ya kasance suna so idan suna Kano ko suna Kaduna za su dinga kira na in zo mu ɗan yi irin wannan abubuwan.
Su da wannan hira da aka gani kuma aka sha, kuma hirar ya je muku daidai gaɓar da kuke da buƙata. To sai dai za mu sake cirawa gaba daga wannan rukunin, za mu je rukuninmu na ƙarshe a wannan rana, wanda shine
Wato rukuninmu na gwangwajewa.
Aisha, Aisha, zan tafi, zan tafi. Ni babina zan tafi, Aisha, sai wata rana. Ni babina zan tafi, Aisha, sai wata rana. Aisha, sarauniyar mata.
Da fatan an gwangwaje lafiya.
Kuma an shakata sosai, kuma an ji daɗin wannan waƙa da muka wato tanadar muku a wannan gaba. Kuma da wannan waƙa shirin namu wato za mu ja linzaminsa saboda yanayin lokaci. Amma kada a manta, gobe ma fa rana ce. Insha Allah za mu sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin. Ni naku Adam M Kirfi tare da
Zainab A. Abdullahi muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.